To ta cikin shirin yau duba na tsanaki zamu yi dangane da kasuwar cinikan 'yan wasa da aka buɗe a farkon watan Janairu nan da muke ciki, inda a cikin shirin namu za ku ji cewa ɗan wasa Jadon Sancho zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund mai fafatawa a gasar Bundesliga ƙasar Germany bayan gaza daidaitawa da mai horarwa Erik ten Hag na Manchester United, yayin da ɗan wasa Pape Sarr na Senegal ya tsawaita yarjejeniyar zama da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a zuwa shekarar 2030, yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle na nazari kan ɗaukar ɗan wasan Manchester City wato Kalvin Phillips. An bayyana cewa ɗan wasan gaba na Manchester United wato Jadon Sancho na shirin komawa tsohuwar kungiyarsa ta Borussia Dortmund da ke Jamus a matsayin aro a cikin wannan kaka bayan buɗe kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairu nan da muke ciki. Ana dai ci gaba da samun takun saƙa tsakanin ɗan wasa Jadon Sancho da kuma mai horarwa Erik ten Hag bayan da ɗan wasan na Ingila mai shekara 23 ya ƙi amincewa da baiwa mai horarwar haƙuri game da wani saƙo da ya wallafa a shafin sa na sada zumunta. Tun da farko dai mai horarwa Erik ten Hag ya yi iƙirarin cewa ɗan wasa Jadon Sancho ne dalilin rashin nasarar Manchester United a wasan su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a cikin watan Satumbar bara, batun da Sancho ɗin ya fito ya musanta. Tun daga wancan lokacin ne ɗan wasan ya koma atisaye shi kaɗai, kuma aka daina ganin sa a sauran 'yan wasan da Erik ten Hag ɗin ke amfani da su. A saƙon da ya wallafa a wancan lokaci, ɗan wasa Jadon Sancho, wanda Manchester United ta sayo daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund a cikin watan Yuli na shekarar 2021 kan farashin fam miliyan 73, ya ce kawai Ten Hag na neman wanda zai fake da shi ne saboda tarin rashin nasarar da yake fuskanta a ƙungiyar. Bayanai sun ce Borussia Dortmund a shirye take da ta karɓi tsohon ɗan wasan nata a cikin wannan watan. To nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham kuma ɗan asalin ƙasar Senegal wato Pape Matar Sarr ya rattaba hannu a kan sabuwar yarjejeniyar tsawaita kwantaraginsa da ƙungiyar, wadda za ta ba shi damar sake shafe aƙalla shekaru 6.5 a ƙungiyar. Dan wasa Sa ɗan asalin ƙasar Senegal mai shekara 21 a cikin wannan kaka ya ɗauka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham wasanni akalla guda 18 tare da taimaka ƙungiyar kaiwa matsayinta na biyar a teburin gasar Premier da tazarar maki 6 tsakaninta da wadda take jagorantar teburin wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. A cikin sabuwar yarjejeniyar ta ɗan wasa Matasa, sabuwar yarjejeniyar ta ɗan wasa Sa na nuna cewar zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham din har zuwa nan da kakar wasa ta 2030. Ƙasar Senegal dai ta sanya sunan matashin ɗan wasan a cikin tawagar da za ta wakilce ta a yayin wasan cin kofin Afirka da ke tafe a cikin watan nan. Sai dai akwai tantamar yiwuwar zuwansa Ivory Coast ɗin, musamman bayan raunin da ɗan wasan ya samu a wasan da Tottenham ɗin ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth da ci 3-1 wanda aka buga shi a satin da ya gabata. Wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham bata fitar da cikakken bayani kan ɗan wasan ba. An dai bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ɗin wato bata fitar da wani cikakken bayani kan ko ɗan wasan zai shafe lokaci mai tsawo yana jinyar raunin da ya samu ko kuma akasin haka ba. To anan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle wato na ƙoƙarin ganin ta inganta ƙungiyar a kasuwar cinikayyar 'yan wasa, sai dai akwai rashin tabbas kan cimma yarjejeniya da ɗan wasan Manchester City wato ɗan asalin ƙasar Ingila Kalvin Phillips mai shekara 28, inda ƙungiyoyin Fulham da Crystal Palace ke nuna zawarci akan matashin ɗan wasan, a cewar jaridar Sport. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta jero sunayen wasan da take fatan cimma yarjejeniya da su a watan Janairu, ciki har da ɗan wasan Bayern Munich da kuma Kamaru mai shekara 36 wato Eric Maxim da kuma Tofo Martin, sai kuma ɗan wasa Thomas Muller ɗan asalin ƙasar Jamus shi ma mai shekara 34. Ƙungiyar ta kuma tuntuɓi ɗan wasan RB Leipzig wato Timo Werner mai shekara 27, tana kuma nazari akan ɗan wasan Stuttgart wato ɗan asalin ƙasar Gini Guirassy mai shekara 27 shi ma, a cewar jaridar Atlantic. An bayyana cewa ɗan wasan Ingila mai shekara 27 wato Ivan Toney na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford na fatan koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a cikin wannan wata na Janairu da muke ciki, amma ƙungiyar ta Arsenal ba ta da niyyar biyan fam miliyan 100 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford ɗin ta yi wa ɗan wasan kuɗi, a cewar jaridar Football Transfer. Sai dai an bayyana cewa ɗan wasa Ivan Toney la'alla na iya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal din a cikin wannan wata na Janairu da muke ciki saboda sabbin dokokin Premier kan ɗaukan ɗan wasa a matsayin aro, a cewar jaridar Football London. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham an bayyana cewa da alama ba za ta miƙa tayi kan ɗan wasan Ingila mai shekara 23 wato Geno Gallagher ba a cikin wannan watan na Janairu saboda gaza cimma daidaito da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ta buƙaci fam miliyan 60 a kan ɗan wasan, a cewar jaridar Football Transfer. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton na duba yiwuwar sai tsohon ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United wato Jesse Lingard, ɗan wasan mai shekara 31 a yanzu haka ba shi da ƙungiya, a cewar jaridar Talk Football. A nan kuma an bayyana cewa mai buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa wato ɗan asalin ƙasar Colombia Jhon Duran ɗan shekara 20 ya kasance matashin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ke hari, a cewar jaridar Sky Sport. An bayyana Cewa mai tsaron baya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham, ɗan asalin Jamhuriyar Czech, wato Vladimir Coufal, baya farin ciki da halin da ake ciki game da kwantaraginsa a ƙungiyar. A yanzu fatan ɗan wasan shine club din nasa na West Ham wato su amince da sabbin tayin da za a gabatar a kansa daga wasu ƙungiyoyin na Turai, a cewar jaridar Sky Sport. Yayin da a gefe ɗaya ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wato ta tattauna sabon kwantaragi da ɗan wasanta mai shekara 25 daga Japan, yayin da a gefe ɗaya kuma aka bayyana cewa ƙungiyar na kuma iya sake dawo da zawarcinta kan ɗan wasan Wolves da kuma ƙasar Ingila, wato Max Kilman mai shekara 26, a cewar jaridar Talksport. An bayyana cewa ɗan wasan Wolves ɗan asalin ƙasar Australia, wato Sasa mai shekara 26, ya kasance ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Frankfurt mai fafatawa a gasar Bundesliga ƙasar Germany ke hari, a cewar jaridar Mail. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ta dakatar da farautar ɗan wasan Flamengo, wato ɗan asalin ƙasar Brazil Andre mai shekara 22, saboda tunanin ɗan wasanta daga Portugal, wato Joao Palhinha mai shekara 28, zai ci gaba da zama a ƙungiyar, a cewar jaridar Football Transfer. A wani ɓangare kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool wato ta matsu ta sayo dan wasa Palhinha Andre ko kuma mai taka leda a Bayer Leverkusen da kuma ƙasar Ecuador, wato Piro mai shekara 21, a cewar jaridar Talk Show. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lyon mai fafatawa a gasar Ligue 1 din ƙasar Faransa na harin ɗan wasan Everton, wato Arnold Danjuma mai shekara 26 da ya tafi zaman aro, sai dai ta raba kafa tsakaninsa da 'yan wasan Villarreal da ke son tafiya West Ham, wato Saint Benma mai shekara 28, a cewar jaridar Mail. Ana kuma mai cewa ɗan wasan Genoa ɗan asalin ƙasar Romania, wato Radu Dragusin, ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, a cewar ɗan jarida Fabrizio Romano. Yayin da a gefe ɗaya ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford na tattaunawa da ɗan wasan nan mai shekara 18 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis, wato Assane Diao, a cewar jaridar Football Transfer. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund wato na tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kan yiwuwar ɗaukar ɗan wasan nan, wato Ian Maatsen, akan fam miliyan 30, a cewar jaridar Standard. Yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool aka bayyana cewa ba za ta yi gaggawa cinikin ɗan wasan Portugal Fabio Carvalho ba mai shekara 21, a cewar jaridar Echo. An yi watsi da tayin Crystal Palace kan ɗan wasan, wato akan ɗan wasan Peterborough ɗan asalin ƙasar Ingila, wato Rene Edwards mai shekara 20, inda aka bayyana cewa ƙungiyar na fuskantar ƙalubale daga manyan ƙungiyoyi biyar a gasar Premier, a cewar jaridar Talksport. Yayin da a gefe ɗaya kuma aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta ta Italiya wato ta kura da zaurcin ɗan wasan Birmingham City da kuma Wales, wato Jordan James mai shekara 19, a cewar jaridar Italian. A jerin jadawalin wasan da za a fafata a gobe kuwa, a La Liga ƙasar Spaniya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Granada wato za ta karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Cadiz, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo wadda ita ma za ta karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca inda za ta tattaki zuwa gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona wadda za ta karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Yayin da a gobe kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla ce wato za ta barje gumi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna wadda ita ma za ta karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Almeria. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta tattaki zuwa gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Las Palmas. Duka duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin. A madadin wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu da na shirya na gabatar ke cewa ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da kuma TikTok, duka dai a Duniyar Wasanni TV. Kuma don Allah kada ku manta ku yi mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, kuma dai kada ku manta da like da comment da share, domin yana ƙara mana kuzarin ci gaba da kawo muku wasu sabbin shirye-shiryen.